Inda ka buƙaci ya gaggauta amsa ta a cikin sa'o'i 24 sakamakon rahoton hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Duba da kalamai da duk abubuwan da wasiƙar ta kunsa ya nuna ƙarar cewa akwai tunanin ɗaukar matakin gaugawa akan rahoton. Shi yasa na yanke shawarar rubuta maka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Tun daga ranar 8 ga watan Mayu na shekara ta 2019, birnin Kano ya shiga cikin halin rashin tabbas biyo bayan matakin da gwamnatin ka ta ɗauka na farraka masarautar Kano. Wannan mataki yana da matuƙar haɗari ga al'ummomin Kano, don haka nake roƙonka arziki da ka janye wannan yunƙuri saboda waɗannan dalilai. Na farko dai, Najeriya tana fama da barazanar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, kuma hankalin jami'an tsaronmu ya karkata ne kaco kam wajen tabbatar da kawo ƙarshen wannan barazana. Kano birni ne da ya kasance mai daɗaɗɗen tarihi kuma amintacce, wanda al'ummomin cikinsa ke zaune da juna lafiya tsawon shekaru aru-aru da suka wuce. Yana da matuƙar muhimmanci a matsayinka na gwamna ka kasance a sahun gaba wajen tabbatar da zaman lafiya. Bai dace ka ɗauki duk wani matakin da zai iya wargaza kyakkyawar zamantakewar al'umma ba, kuma kana da kyakkyawar masaniyar cewa wargaza masarautar Kano na iya zama ummul haba'isin tunzura al'umma har ta kai ga lalata daɗaɗɗiyar zamantakewar da ke tsakaninsu. Ya kai mai girma gwamna, kada ka manta, wannan aniya ta farraka masarautar Kano an sha yunkurin aiwatar da ita a lokutan baya. A ranar 1 ga watan Afrilu na shekara ta 1981, tsohon gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi ya ƙirƙiri wasu tsirarun masarautu da ya sanya su a matsayi ɗaya da masarautar Kano, waɗanda suka haɗa da Auyo, da Dutse, da Gaya da kuma Rano. Ya kasance sarakunan sun yawaita a tsohuwar jihar Kano bayan an ɗaga darajar wasu sarakuna masu daraja ta biyu zuwa daraja ta ɗaya, waɗanda suka haɗa da Haɗejiya da Gumel da kuma Kazaure. A wancan lokacin sai Abubakar Rimi ya mai da sarakunan tamkar ma'aikatan gwamnati da suke aiki a ƙarƙashin ikon shugabannin ƙananan hukumomi. A ranar 7 ga watan Afrilu na shekara ta 1981, sakataren gwamnatin jihar Kano ya aike wa sarkin Kano da wasiƙa mai ɗauke da saƙonni kamar haka. Na rubuto maka wannan wasiƙa ne bisa umarnin gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Muhammad Rimi, domin sanar da kai game da rashin jin daɗinsa da gwamnatin jihar Kano bisa yadda baka ɗaukar umarnin gwamnati da muhimmanci. Ya kamata a ce ka kasance mai girmama zaɓaɓɓiyar gwamnati, wadda ita ke da ikon tafiyar da al'amuran shugabancin al'umma kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. An kuma fahimci cewa tun kafuwar wannan gwamnati a shekara ta 1979 akwai alamomin da suka nuna rashin biyayyarka ga gwamnatin jihar Kano. Sakamakon haka, mai girma gwamnan jihar Kano ya umarce ni in sanar da kai cewa ka kare kanka game da waɗancan zarge-zarge a cikin sa'o'i 48, ka kuma bayyana abin da zai hana a ɗauki matakin ladabtar da kai. Biyo bayan wannan wasiƙa a ranar 10 ga watan Yuli ta shekara ta 1981, ya sa 'yan daba suka tada ƙayar baya har suka hallaka rayukan mutane 34, suka kuma ƙona wasu kamfanonin yaɗa labarai da suke zargin gwamnatin jihar Kano tana amfani da su wajen yaɗa farfaganda, ciki kuwa har da gidan rediyon Kano da kuma ofisoshin jaridar Triumph. 'Yan dabar sun kuma zaƙulo inda Dr. Bala Usman yake suka kashe shi, wanda ya kasance mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin siyasa a wancan lokacin, kuma wanda ya rubuta wasiƙar da za ta iya sa a tsige sarki daga gadon sarauta. Sama da makonni 2 da suka gabata, al'amuran dabanci sun yawaita a birnin Kano, kuma babu wanda ke da ra'ayin haddasa abin da zai saba wa ka'idar doka da oda. Na biyu, masarautar Kano tana ɗauke da daɗaɗɗen tarihin da bai kamata a rusa shi a gaban idonka ba. Zai zama mummunan tarihi a ce kai ne musabbabin wargaza kyakkyawan tarihin masarautar Kano nan gaba. Masarautar Kano ta kasance tun a shekara ta 999 bayan mutuwar Annabi Isa, kuma tana daga cikin daular Usmaniya bayan jihadi daga shekara ta 1804 zuwa shekara ta 1807. Ta kuma kasance ɗaya daga cikin manyan masarautun daular Usmaniya a ƙarƙashin ikon mai martaba sarkin Kano mai kula da dukkan sassan da ake kira jihar Kano a yau. Kano ya kasance birni ne da ya ƙunshi al'ummomi masu al'adu daban-daban a Najeriya da ma yankin Afirka baki ɗaya. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na ɗaya shine sarkin Kano na 57, ya kuma ɗauki ɗawainiyar tabbatar da tarihi wanda ake kallo a matsayin na biyu ta fuskar al'amuran addinin Musulunci a Najeriya baya ga mai alfarma sarkin musulmi. Matsayi ne na addini kuma yana taka gagarumar rawa ta fuskar tafiyar da hukumomin siyasa, kuma yana ba da gagarumar gudunmuwa wajen tafiyar da harkokin shari'a da sauran al'amuran shugabanci. Don Allah mai girma gwamna, Kada ya kasance kai ne ummul haba'isin rusa wannan daɗaɗɗen al'amari. Na uku, ya kamata ka janye ƙudurinka domin girmama tsarin doka. Sannan kada ka manta, a ranar 23 ga watan Mayu, mai shari'a Badamasi ya dakatar da gwamnatin Kano daga ɗaukar duk wani matakin aiwatar da sabbin masarautu da kuma matsayin dokar da majalisar dokoki ta jihar Kano ta kafa, ko kuma yin duk wani abu da zai shafi manyan masu riƙe da mukaman sarautun gargajiya ko kuma sarki da kansa, har zuwa lokacin da aka saurari ƙarar da ta buƙaci hakan a gaban kotu. Sannan akwai shari'u biyu yanzu haka a gaban kotu, don haka bai kamata a ce gwamna ya yi fatali da umarnin kotu ba. Sannan kamar yadda aka tattauna a gaban kotu, akwai yiwuwar al'ummar Kano su shiga wani mawuyacin hali matuƙar baka janye wannan ƙuduri naka ba. A bayyane take, matakin da majalisar dokoki ta jiha ta ɗauka na ganin za ta iya kafa sabbin masarautu, akwai rashin fahimtar cewa masarautar Kano sarauta ce mai zaman kanta. Babu wasu dokar da za a ce ita ta kafa masarautar Kano, wadda ta daɗe shekaru aru-aru kuma jama'ar Kano suka rungume ta a matsayin gado. Yanayin yadda 'yan majalisar Kano suka yi gaugawar amincewa da waccan doka a cikin sa'o'i 48, wanda ya hana lokacin jin ra'ayoyin al'umma, da kuma yadda ka yi fatali da umarnin kotu domin ka samar da sabbin sarakunan duk da cewa ka san maganar tana gaban kotu, hakan bai dace da mutum mai matsayin gwamna ba. Kamar yadda 'yan majalisar jiha suka yi ja'in ja a dokar da suke ikirarin sabuntawa, gaba ɗaya sun cire sashen da ke da nasaba da zaɓen sarki ta hanyar musanya shi da sashe na uku a sabuwar dokar, wanda yake magana kawai akan ƙirƙirar majalisar sarakunan gargajiya da kuma ƙirƙirar sabbin masarautu huɗu. Babu wani ɓangare na sabuwar dokar da ya ba gwamna ikon zaɓe ko kuma tabbatar da naɗe-naɗen da masu naɗin sarauta suka yi. Sannan babu wata shaidar da ta tabbatar da cewa akwai ma masu naɗin sarautar a sabbin masarautun, ballantana a ce sun haɗu sun kuma yi naɗi har suka nemi amincewar gwamna. A mataki na shari'a, ƙudurinka baya da tushe balle makama, don haka ya zama wajibi ka canza ra'ayi. A ƙarshe, zargin almundahanar kuɗaɗe da ake yi wa sarkin Kano baya da wani inganci, sai dai idan wani salo ne kawai na neman sanadin tsige mai martaba Muhammad Sanusi daga karagar mulki. Kamar yadda masu hikima ke cewa, mai gidan gilashi baya jimirin jifa. Al'ummar jihar Kano fa suna sane da ainihin wani zargin cin hancin da ke ƙunshi a faifan bidiyo. Mai girma gwamna, ina roƙon alfarmar ka duba waɗancan batutuwa huɗu da idon basira, tare da fatan hakan zai baka damar yin kyakkyawan nazari ka janye ƙudurinka na wargaza masarautar Kano da kuma tsige sarkin da al'ummar Kano ke matuƙar.